أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al'ijaba 11 TV, muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Ina addu'a, ina mai roƙon Allah da dukkanin bukatu na alkhairi Allah Ubangiji ya biya mana, dukkanin abin da ya fi ƙarfin mu Allah Ubangiji ya iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan safiya na yau shine sirrin dafa'i, wato na samun galaba akan makiya. Idan kana neman dafa'i kuma kana so duk wanda ya jefe ka, duk wanda ya nufe ka da mugun nufi, abin ya koma gare shi, dan Allah ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin. Kuma duk wani aikin da duk wani kulumboto ko wani ƙullin da makiya suka yi maka, insha Allah sai ya warware bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. A kwana 3 ake yin sa. Allah uban ya ba mu sa kuma ya ba mu ikon yi. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da wasu amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A farko dai ana rubuta maka wannan ayar, wala yahiqul makru sayyihu illa bi alihi. Kamar yadda kuke ganin ta, wannan ayar shine ake rubutawa kafa 70. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi alihi, a rubuta maka kafa 70. Sai a rubuta maka suratul falak kafa 70, sai a rubuta maka suratul nas kafa 70. Wannan haka aka za rubuta, sai a rubuta a gida uku, domin kwana 3 za a yi amfani da wannan aikin. Wala yahiqul makru sayyi'u illa bi alihi, suratul falak kafa 70, suratul nas kafa 70, sai a rubuta haka a gida uku. Idan aka gama yi maka wannan rubutun, sannan sai ka samu kwai guda uku, kwai ko na kazan bature ne ko na kasan, ko in ka samu na kasan bature ko na Hausa, duk wanda ka samu a ciki guda uku ake buƙata. Ina fatan gane. Sai ka je ka samu wannan ganyen da ake ce masa bene da zugu jansa. Foton wannan ganyen yana bayan video namu, za a gan shi kamar fulawa haka. Bene da zugu ake ce masa, za a gan shi ja, shi ake nemowa. Sai ka dan diba da dan dama, idan wanda zai sheka kwana 3, idan ka dibe shikenan. In ka dawo gida, amma wannan a ranar Talata ake fara aikin nan. Wannan ganyen bene da zugu sai ka ɓoye shi gurin da ka san ba zai bushe ba. Idan ka diba iya wanda za ka fara amfani da shi a ranar farko, ranar Talata din, ka diba shi daga ciki. Idan ka diba kaɗan daga ciki, wannan rubutu inda ka rubuta kashi na farko, wala yahiqul makru sayyi'u ila bi ahlihi, falaki kafa 70, nasu kafa 70 ta farko, sai ka ɗauki, sai ka samu tukunya, sai ka sa kwai din, sai ka ɗauki guda ɗaya daga cikin kwaye guda uku nan, sai ka sa shi a kasan tukunyan, sai ka ɗauko wannan ganyen, sai ka rufe shi, ka rufe wannan ganyen. Idan ka rufe wannan ganyen, sai ka ɗauko wannan rubutun, sai ka zuba a kai. Idan ka zuba wannan rubutun a kai, sai ka dafa, ka dafa shi ya dafu sosai. Idan ya dafu, ya tafasa sosai, ya tafasa, ya yi tare, ya tafasa sosai, na'am, sai ka sauke shi a kan wani abu. Idan ka sauke shi a kan wani abu, sai ka bar shi. Idan wannan ya dan, idan ya dan huce, ba wai sai sanyi ba, idan ya dan huce, ya dan yi ɗumi, ya kuma ɗumi, na'am, ba sai ya huce ba kwata-kwata. Idan ya dan kuma ɗumi, sai ka ciro wannan ganyen daga ciki, sai ka matse, ka matse wannan ganyen, ka matse shi sosai, sai ka ajiye. Sai ka ɗauko wannan ƙwai ɗin nan, sai ka je ka ajiye shi a wani gurin. Wannan ruwan sai ka je ka wanka da shi.
A wajen da babu najasa. Kuma in dai babu gurin da zaka iya tsaya da bai, in dai babu gurin da zaka iya wanka da shi, zaka iya samu wani baho, sai ka shiga cikin baho nan, sai kana zuba wannan ruwan jikinka, kana wanke, kana wanke jikinka da shi da baki ɗaya. Idan ka gama wannan ruwan, sai ka je ka zuba shi a cikin ramin bulo, wajen da dai ba najasa. Haka zaka dinga yi washe gari ma, haka zaka kara diba ganyen ka kara yi. Wato ranar Talata kenan, ranar Alhamis shi ma aka kara zaka diba ka kara yi insha Allahu. Na farko, in dai kana cikin tsakiyar makiya, sai ka samu galaba a kansu. Kuma in dai akwai wani jifa, wani kulumboto inda makiya sun riga sun daddaure ka, ka kasa ci gaba, ka kasa matsowa ko ina, harkokinka ya lalace, insha Allah sai ya warware. Dan Allah a yi ƙoƙari a aikata wannan sirri, sai ka ji daɗi kuma za ka yi mana addu'a da yardan Allah. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Wannan gagarumin sirri ne, zaka gan shi ba shi da wani wahala, ba wani kashe wani kuɗi da yawa. Kuɗi da zaka kashe shi kaɗai ne kuɗin da zaka je ka siyo. Kuma in ka iya rubutu ka da kanka, in baka iya ba ka bai a rubuta maka. Insha Allah, Allah ban ya samu dace. A nan muka kawo ƙarshe bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirri, zaka iya tuntuɓa mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a daina mana ƙararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana like, a yi mana share dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.